Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da Allah ya tabbata gare shi yana cewa la tahasadu. Annabi ce kada ku yi ma juna hasada. Wannan ya nuna cewa hasada haramun ce. Mice ce hasada? Allah ya baiwa wani wata ni'ima, ka ji wannan ni'imar kai a zuciyarka baka ji daɗi ba. Dan me yasa wani zai samu ilimi ko ya yi ka ilimi? Dan me yasa zai samu matsayi kaza? Dan me zai samu arziki? Ai kai ma kana son ka samu, da haka shi ne kamata ya samu. Wannan ita ce hasada. Wannan ita ce hasada. To hasada kuma in ga mutum yana da ita, to shi din ne abin tausayi, ba wanda yake ma hasada. Dan ni har yanzu ban ga mai azabtar da kanshi ba cikin musulmai kamar mai hasada. Wanda duk Allah ya tashi ba mulki ko arziki ko matsayi ko daraja ko wani makami, hasadar ka ba ta sa Allah ya ce to na masa bashi. An fahimci wannan? Sannan kai din da kake hasada, idan Allah bai kaddara za ka same shi ba, ba hasada ba, ko zuciyarka ka cire ka aje ƙasa, Allah ba zai baka ba. Sannan wannan hasadar da kake yi, mai yiwa shi ba wanda kake ma bai ma sani. Yanzu akwai wanda in hasada ta yi mai hasada sai hawan jini ya buge shi. Shi yasa kuma Allah ya san maganin mai hasada, sai ga lokacin da ake maka hasadar, sai ga lokacin Allah ke ƙara ɗaga. Shi yasa wai Hausawa ke cewa wai hasada ga mai rabo taki ce. Yadda ka san ana zuba ma shibka taki tana ƙara bunƙasa, to haka lokacin da ake maka hasada za ka ga Allah yana sa kana ƙara ci. Sannan duk wanda ya ga baya da masu hasada a duniya, to shi ba komai ba ne. Ɗan da ya isa ɗa, wanda ya kai matsayi, shi ne ake ma hasada. Da haka an ana maka hasada, alamar ka isa. Amma wanda ba komai ba ke mishi hasada. Yanzu mahaukaci ne yake yawo kan titi ya kwashi tsumma ya kwanta a shara, wake mai hasada? Saboda ba kowa ba ne. In kaga mutum yana mahaukaci hasada, to sai shi ma ɗan uwan shi mahaukacin ne. An fahimta? To amma wanda Allah ya baka wata ni'ima, in ma ta arziki ko ilimi ko sarauta ko matsayi ko makami, to kai ne ake ma hasada. Kuma ita ce gishirin rayuwa. Eh, saboda sai irin waɗannan wahalallu sai akwai su a duniya, ta yadda akwai wani nauyin na kiyama gobe za su ɗauke ma. Ya yi ta ma hasadar, ya yi ta ƙulla makirci, ya yi ta gabar, ya yi ta ƙiyayyar, gobe kuma sai a zo sai a sake ɗogo sallar shi da azumi, sai a biya ka da saura. Ko kuwa ɗauke ma wani zunubin ka a danna mai, a ce to hanyar ila jahannam, ka zuwa jahannam. An fahimci wannan? Kidan kaga bai kamata ka zama to mai hasada. In kuma ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, to in ka yi shi sai ka wahala. Wanda yake da hasada kuma in yana so ya magance ma kanshi hasada, to akwai hanyoyi kamar haka. Na ɗaya, yarda da ƙaddarar Allah. Ka yarda da cewa duk wanda ka gani da wani matsayi ko kuɗi ko dukiya ko makami ko ilimi, Allah ya bashi. Ba wanda shi ke baka shi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah shi ne ya rarraba mu a duniyar. Yayi wani malami, yayi wani mai kuɗi, yayi wani ɗan kasuwa, wani sarki, wani kowa da inda Allah ya ajiye shi. Na farko, ka yarda da wannan kaddara. Na biyu, duk mutumin da kaga zuciyarka ba ta son shi, to ka rinka yabon shi kuma ka rinka yi mishi addu'a. To zai kai na dole zuciyar taka za ka haƙura. In dai kaga zuciyarka tana da wani hasara, to duk inda ka zauna cikin mutane ka yabe shi. An fahimta? Duk da a ranka ba ka so, to ka yabe shi. Sannan ka rinka addu'a, kana roƙon Allah, ka yi mai addu'a, ka yi makanka addu'a. To a kwana a tashi, yau da gobe za ka shiga daina. Wa illa asalin zuciyar ɗan adam tana son ɗagawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ka guraci abin da Allah ya fifitar da wani da shi a kanka. Shi yasa a musulunci wuri biyu ne za ka iya kishin mutum. Idan ga mutum ne yana da ilimi, ya samu ilimi mai yawa, yana amfanar da al'ummar musulmai, to ya halatta ka yi burin kai ma Allah ya baka ilimi yadda yake da, dan ka karantar da mutane.
Yanzu ka ganin baƙi ta ce kake nemi shi, ba wai kana addu'ar Allah ya sa ya tashi da sai ya ji Fatiha ma ta ɓace mai ba wannan kake wata. A'a, ya zauna da ilimin shi, amma kai ma ka samu dan kai ne, dan kai ma kai irin aiki alherin da yake aikata. Ko kuwa ka ga mutum da arziki, yana ba da zakka, yana taimaka ma talakawa, yana taimaka ma gajiyayyu, marayu, kaza, yana ciyar da dukiyar shi a cikin hanyar Allah. Kai ma ka yi burin Allah ya baka, kai ma dan ka aikata alheri. Kaga ba ta kake mishi ba, ba kana fatar Allah ya amsa nashi ba ne, a'a, kai dai kana so ka samu irin nashi ne dan ka yi koyi da irin aikin shi. Wannan baya da.